Yau gashi Allah subhanahu ta'ala ya haɗa za a yi tunasarwa tsakaninmu da ainihin wato iyayenmu mata. Malamanmu tun daga mai karatu na farko har da ainihin babban shehinmu da ya karatu na biyu. Duk cika ana so a nuna muku darajanku ne da kuma ainihin yadda Allah subhanahu wata'ala ya muku matsaya kuma ya sanya ku akan tsayayin. Hakika mata ni'ima ce daga cikin ni'imomin da Allah subhanahu wata'ala yake ga gida da kuma rayuwa. Domin duk kyawun gida, duk inda aka gina gida sai aka ce nan gidan, sai aka ce babu kowa, babu iyali, ba a ƙara ganin darajar wurin. Saboda haka kun ga suna da daraja. Annabin Allah kenan, Annabi Adamu, ku duba, bai zauna ba ko da a gidan aljanna inda aka yi tattalin horin inu, amma sai da aka samu Hawwa'u aka gwama shi da ita. Kuma komin ganda mace ta kai, kika haifi ya sai ta shekara 10, ta kai 15, ta kai 16, to bukatan ki tana shiga 18 ta jefa wani gida. Da zaran ta kai 21, ta kai 22, ba ta tafi ba, sai ki ga kin soma tunani. Ballantana ta kai 30, sai ki ji dama da Allah muna da yara a sa su a cikin addu'a. Ko ba haka ba? Domin shi auren nan da muke gani ibada ne. Ma daman ka kauce yanda aka tsara shi, to ka samu matsala a rayuwa. Yanda aka saukar da ayoyi na sallah, haka na aka saukar da ayoyi na mene? Na aure. Kai auren nan ma da aka ba da umarnin a yi, aya ce ta umarnin akan auren, kuma da ta ba da umarni ta bayanin yadda aka ce a yi auren. Alaramma, ai in za mu tuna, Allah mai girma da buwa ya mana umarni ne akan auren mata ba ma ɗaya ba. Mene ya ce mana?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم.
Na'am.
فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Na'am.
فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم. ذلك أدنى ألا تعولوا.
Muganan. Allah mai girma da buwaya ya umarci maza, ya ce musu idan za su yi aure, sai ya ce musu fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i, ku auri abin da ya muku daɗi, abin da kuke so, abin da kuka ga za ku iya zama da su daga cikin mata, masna, ku auri guda biyu. Yanzu lokacin nan da na faɗi wannan, ni fassarawa na yi, amma alaran ma ya karanto a cikin Alƙur'ani. Ni yanzu ba ku ga laifin kowa ba sai laifina ni da na fasa na ce an ce a fara auren mata biyu. A kake ji haushi, ki gane umarni ne da Allah mai girma da buwaya ya yi, ya ce fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i, ku auri abin da ya muku daɗi daga cikin mata, masna, biyu. Allah rama, sai aka ce ko nawa?
وثلاث ورباع.
Ko ka auri guda uku ko kuma ka auri huɗu. Don Allah mama, don Allah ɗaliba mai kallo na, a wannan ayan da aka karanta zuwa yanda na tsaya, kun ji umarni da Allah ya bayar akan auren mace ɗaya? Yawa, to kun ga ba laifina ba ne, umarni ne ya bayar akan a auri guda biyu. Malami na farko ya faɗa mana, ya ce duk halittar mata iri ɗaya ne, sai dai kaga wannan kirkinta daban, wannan irin nata kirkin daban. Idan wannan kirkinta ta iya tarban baƙi, wannan kuma nata kirkin ta iya wulaƙanta baƙi. Ita kuma wannan nata kirkin ta iya girki yanda ya kamata, ita kuma wannan nata girkin kamar an wanke kai. Ita kuma wannan nata ƙoƙarin idan ka gani ta iya tattalin mai gidanta, ita ko wannan gaba ɗaya ma bata damu da shi ba. Wannan idan ta zo ta iya magana mai daɗi, wannan ko maganar nata yanda ka san an yi an buga bindiga. Ka san akwai magana in an harba bindiga yanzu jama'a me ake yi? Ba watsewa ba? To haka zaka ga wata inda za ta yi tattalin mijinta bata iya ba. Yanzu za ka zo mai gida ya zo ya ce eh, a ɗauka, ba zan faɗi suna ba, kar ya zo in yi jifa a sama. Abinda zan faɗa sai ce matan sunanta Tsugudidiya, sai zo ce Tsugudidiya, sai ta ce na'am mai gida ka dawo ne? Wancan sun sunanta ita ma Tsugudidiyar, sai aka zo ya ce Tsugudidiya, ce me? Tsakaninki da Allah, da wanda ta ce na'am mai gida ka dawo ne, da wanda ta ce meye, waye ta yi tarbiya wajen magana? Ku za ku bani amsa. Na farkon ko?
Wanda ta ce mai gida ka dawo ne? To don Allah, idan ke ce namiji, a cikin wanda za ta zauna a zuciyarki, wanda ta ce meye da wanda kuma ta ce mai gida ka dawo ne, wanne za ki ji kina ƙauna? Wanda ta ce mai gida ka dawo ne ko? To ashe abin adalci a wurinku shine ku gane, ku tsaya akan yadda Allah Subhanahu wata'ala ya yi muku umarni a wajen gudanar da zamantakewa irin na aure. Zamantakewa na aure ibada ce. Yadda kike yin sallah, kiga kin ɓata sallah, a ce ga hukuncin da zaki, haka nan wajen aure. Auren nan idan aka yi ta aka ji babu daɗi, aka ji ta an zauna ba za ta yiwu ba, bata iya fahimtar shi ba, bai fahimce ta ba, Allah mai girma da buwaya sai ya mana bayani cewa za a iya rabuwa. Babu wanda yake buƙatan a aure a rabu, ko akwai mai buƙata? Amma musamman Allah mai girma da buwaya ya ba mu labari a cikin sura na 65 a cikin Qur'ani, Suratul Talaq. Menene ayan ta ce ne?
يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة.
To Allah ma yayi daga nan. Ya ayyuhan nabiyyu, ku duba ku gani, ayan nan fa za a yi magana akan saki ne, sai aka kira annabin Allah, ya kace ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, idza tallaqtumun nisaa, idan za ku saki mata. Saki ana yin shi da daɗin rai ne? Ai da ɓacin rai ake ko? To amma sakin ma sai da aka baka tsarin yadda za ka yi, ba za ka yi yadda ka ga dama ba ne. Sai aka ce faɓalliƙuhunna li'iddatihinna wa ahsul idda, ku sake su akan ainihin wato tsarkinsu. Ma'ana abin da shari'a ke buƙatan ka saki mata, ka sake ta bayan ta gama jini. In ta gama jini, kar ka kusance ta. Daga nan wajen sai ka sake ta, ka sake ta kan tsarkinta. Da zaran ta zo za ta ƙidayen kwanakinta, shine nan fahasul idda. Ku kyautata musu ainihin ƙidayensu, iddan nan nasu kenan. Ya ne kyautata musu? In kin ƙasa ki matarka ta gama jini, to dan ta zo jini na farko wanda bayan sakin, ai za ku ga ta yi jininta akan lokaci ko babu matsala ko bata samu ciki ba, juna biyu dun baka kusance ta ba, gashi ka sake ta kuma jini zai zo mata, sai a ce ɗaya. Jinin nan guda biyu, kar ka ce wata 3 ake magana, a'a, jini ne guda uku. Idan mace tana yin jini a farkon wata, sannan tana yin jini a ƙarshen wata, idan ta zo ta yi na farkon wata za ta ce tsarki, sai ta ce jini nawa? Ɗaya. In ta zo ta yi na ƙarshen wata za ta ce nawa? Tana ƙara yin jini tsakanin kowanne jini a samu kwana goma sha nawa? 15. To in aka ƙara samun wannan jini, ta gama iddanta. Ta gama na ita jininta ba wata 3 ba ne. Jininta tsarki nawa ne? Tsarki uku ne. Saboda haka abin da ke sa ta gama idda shine ya zama ta yi tsarki, tsarkin nan kuma ta yi wanka. Domin idan ka koma mazhabin Malikiya, lokacin da aka saki mace ta zo ta jini na ɗaya, ta jini na biyu, ta jini na uku, to wannan jini na uku shine ke tabbatar da cewa iddan ta me ya cika ko? To ran da ta yi jini na farko miji ya sake ta, kuna zaton cewa ba matarsa ba ne? Eh, matarsa ce. Idan ta jini na biyu ba matarsa ba ce? To a lokacin da ta yi jini na uku, idan ta kuskura ba ta yi tsarki ba a mazhabin Malikiya, ma'ana ba ta yi wanka ba, sai ga mijin ya zo da safe, gashi ta gama jinin ta yanzu, ta kai ruwa bayi, tana jiran ta je ta yi wanka, kawai sai aka ce ai ga mai gidan ya zo. Ya zo yin mene? Yana zuwa su ce eh eh tsugudidiya ce na'am, to na dawo da ke. Ko tana so ko ba ta so ta koma. Ko kun ji haushi kuwa? Ko tana so ko ba ta so ta me? Me dalilin da yasa ta koma? Saboda ba ta yi wanka ba. Amma ta tafi ta yi wanka, ta gama ɗaure ƙirjin nan kenan, ta sawo hijabi. Tsawon wankanta na uku, tana fitowa sai ta gan shi a zaune a ɗakin mamanta. Sai ce na zo in faɗa miki ne kin koma. To nan bata koma ba. Sai ce ka koma? Eh, to in kana so in koma sai ka bi layin maso manema. Yanzu sai ka fara bani toshi 20,000. Kuma idan aka gama abin kuma sai ya biya sadaki, sannan a ɗaura fene sabon aure. To kyautata mata gun iddan nan, idan ka sake ta akan jini, tana jini, to wannan ƙidayan da za ta yi banda wannan tsarkinta na farko ba shi a cikin ƙidaya. Kun ji wa hasul idda ɗin.
Kun ga kyautata musu da zaka yi kenan. Kaga anan idan ka sake ta akan jini, kaga tsarkinta na farko ba shi a lissafi, sai a jini na nawa wanda za ta ɗauka gaba, ka ƙara mata mene? Kwanaki. To ba wannan shine matsalar abin da muke neman mai magana ba. Alaramma, akan ayin da ka tsaya ka ɗan ci gaban mana, me aka ce?
واتقوا الله ربكم.
Na'am.
لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة.
Can ba an ba mu bayani akan cewa ga yadda sakin yake ba? To an saki matar, gashi an ce mata ceki, an sake ta. To amma matsalar ita ce, lokacin da aka sake ta, sai Allah mai girma da buwa ya ce idan kuka saki matayenku, la tukhrijuhunna min buyutihinna, ku mazaje kar ku kore su daga cikin ɗakunansu. Ana sakinta, kar a kore ta a cikin ina? Ɗakinta, tana nan a cikin ɗakinta. Wala yakhrujna, su kuma su ji tsoron Allah, kada su fita daga cikin ɗakunansu. Mijinki ya zo ya ce ke laifin da kika yi min, ni ne nike magana kike yi? Sai ce an kai waye ni kike faɗan ma ko waye? Bari in je in faɗan ma mama ta zo ta ga abin da ke mun. To maman me? Maman shi kenan. To sai zafin zuciya ya ce au, mama na ne, maman me? Sai ce ki je na sake ki. To wannan sakin da yi karye miki zafi, ki ce kin bar ɗakin ki ne. Wala ya kharujuna, kar ki kuskura ki fita. Mama, a ce an saki yakki, ki je ki ce mata a ce ta fito, ba ta digin uba ne, ba ta da zuciya ne? Wallahi tallahi kun keta dokan Allah, kun keta dokan Allah. Kai kuma da ka sake ta, ka ce mata ta fita ba ta da wani dalili ba, bar min ɗaki na, bar min kaza, kai ma ka keta dokan Allah. Ba ya ce wala ya kharujuna ba illa an ya atina bi fahishatin mubayyana, sai an samu wani alfasha bayyananne wanda idan ta zauna a ɗakin to za a samu wani tashin hankali, ko in ta zauna a ɗakin sauran matan za su samu rashin zaman lafiya. To nan wajen sai ta tafi gidansu, amma ta sani in ta tafi gidansu tana under control. Control ɗin nan shine in za ta tafi asibiti sai ta ɗaga waya, wani zan fa tafi asibiti, aiko min da kuɗin tafiya asibiti, domin matarsa ce. Da za a yi rashin sa'a ya sake ta, ta tafi gidan da kwana 3 ko sai ya haɗari sai ya mutu, ai sai ta yi ta kaba, sai ta yi idda, sai kuma ta ja kaya, domin gadon nan da za a raba sai ta ansa. Domin mene? Matarsa ce. Da za a ce yau mutum na da mata huɗu, sai ya saki matarsa na hudun ko ɗaya daga cikin matansa, tana nan a matarsa, bai da iko ya je ya aure har sai ta gama iddanta. In tana kan idda ya je ya aure, to sai an zane shi. Saboda mene? Wannan auren da zai yi na gaba aure ne na biyar, saboda wancan matan bata gama ne ba idda, domin tana nan a matarsa. Kar ya kore ta ta tafi gidansu, kada ita kuma ta fita ta je gidansu, kada kuma uwa ta aika a ce ba ta da zuciya ne ko ba ta da gidan uba ne. Ita ma sai Allah mai girma da buwa sai ce wa tilka hududullah.
وتلك حدود الله.
Na'am.
ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه. لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا.
Sai Allah mai girma da buwa sai ce wa tilka hududullah, wannan shine doka na Ubangiji. Doka ce karka kore ta, doka ce karki fita. Don Allah muna tsayawa akan wannan dokar? To dokan Allah ne. Idan ɗanki yau kika faɗa mai kai ka je gu kaza, sai ya tashi ya tafi, za ki ji daɗi? Ba fa abin da kika iya ma ɗan nan in ba haihuwar ba. Amma ki Allah mai girma da buwa ya baki idanu, har ya baki arzikin ma da kika haihu, har ya baki arzikin da ya baki baki. Wata tana nan in za ta yi magana sai dai ta yi da hannu. Wani na nan bai gani kwata-kwata, sai dai ya ji muryar mutane, bai san kalan mutanen ba. Wani mota ake cewa ana shiga amma bai san marsan duk bai san fijo ba. Amma ke duk wannan Allah ya baki arzikin wannan, Allah yake baki labari ya ce wannan shine doka na. Amma wa mai ya ta'adda hududallah, duk wanda ya keta dokan Allah, ka kore ta ko ita kuma ta fita, to.
To faqad zalama nafsa, haƙiƙa mutum ya zalunci kansa. La tadri la Allah yuhdisu ba'da zalika amra. Ba ku sani ba ko a dalilin wannan sakin Allah ya tanazar da wani al'amari wanda ba ku sani ba. Malam ya zo ya tsaya, amma bari ku gane abin da Allah ke da hikima a gun nan. Mutum ne ya saki matarsa, sai ta zauna a gidanta ta yi idda. Ai kaga ta zaman idda ne, za a bata shinkafa ta dafa, za a bata doya ta fere? A'a, wannan za ta zauna a dinga ci da ita, sauran matan su dafa su bata, domin ba ta a cikin layin wane matansa a lokacin, saboda akwai saki tsakani. To nan sai aka baki dama, sai ki caɓa ado, ki je a miki lalli irin mai kyan nan, ki dawo ki zauna lafiya lau, ki ci wanka ba ki ba kicin. Sai daidai lokacin da zai dawo sai ki samu kujeran ki, sai ki haɗe, sai ki ɗauko Alƙur'ani kina biyawa. To zai zo a fusace, ranar farko ya dawo, ya yi jababu ɗin shi, yana shigowa sai ka ga sai wuce. Shagargari kin ɗau wanka, kin sa humra, ƙanshi na tashi, sai ya zo wucewa, yana zuwa sai ka ja ce a rana na biyu. Rana na uku kin ƙara cin ado, kin zo kina zaune, yana zuwa zai ce san da karatu, ko gaisuwa babu. An fara mene? An fara dawowa. A rana na huɗu yana zuwa ya ga kin canza salo, kin ɗauko Ƙur'ani kina karanta, ya ji abu sai ce kai, wannan karatu tun da na je umara rabona da jin irin wannan. Me yake nufi? Kaga za a dawo ko? Sai wuta da sai kaga ya zuwa ya tsaya a kai. Sai ce wance eh, wallahi ba da zuciya na tsaye na sake ki ba, abin da kika yi mun ne ban ji daɗi ba, amma inda irin haka kike ai lafiya lau, to ai na mai da ki. A gidanku babu wanda ya san an yi sakin, babu wani wanda ya sani, ba ki yayata ba, ballantan a saki lissafi. Har ƙawaye suka ce ya sake ta ba, bata fita ba ba. To wa ke jan wannan? Ku an saka ku ƙi bin dokan Allah, ko shi ya saka ya ƙi bin dokan Allah. Malam ya zo ya tsaya a kaina, amma maganan da nake neman mu gane ita ce, aure ibada ce. Ku bi mazajenku, wallahi billahi aljannan ku na nan tare a gun mazajenku. Duk matan da kaga tana ma mijinta tsaki ba ta ba aljanna. Ballantana mata ta riƙa ɗaga muryanta akan mijinta. Wallahi tallahi ku daidaita sahunku. Ki koma ki ga halin da ake ciki yau, ki duba ku ne ma kuke zauna da abokan zaman mu. Kaga mutum ya tafi gona tana huɗa, ta huɗan doya, a ɗibo doya, ta ɗauko ta zo ta fere ta ci da gida. Ke kuma kina gida a je a kawo miki doya. Kun yi daidai? Amma wanda ya ɗauko doya ya kawo miki shine abu wulakanci. Wani wallahi har yanzu kullum za a abinci a gidan shi sai an ci da nama, ko babu? Akwai. 3,500. Ku ko nan ina jin 2,500 ne ko? Mudu nawa ne? Eh? 2,000? To mudu ko? Rabi. To kun ga 4,000 kenan. To wanda yake ci da mata biyu da 'ya'ya tara a gida ɗaya, loka ɗaya zai ishe su? Sai loka nawa? 4,000. Wannan ma a dafa ba gishiri ba manja ba komi, a dafa kawai a dinga rufe ido. A ɗauka ma an shanya a rana zai dafu, ba za a sai gawayi ba. Duk wannan lissafi ba zai zo miki ki gane mai gidanki na ƙoƙari ba? Har yanzu ba a samu matan da zaka ga wata daga cikin mata har yanzu akwai su ba, wai a mai gida ya dawo da kayan cefane ba ta mai addu'o'i ba. Mata na ƙwarai ita ce mijinta zai zo da kayan abinci, yana shigowa ta je ta karɓa, ta ce sannu da zuwa, Allah ya ƙara buɗa ma yadda ka kawo mana wannan, Allah ya ƙara buɗa ma, Allah ya buɗa maka ta hanyar da baka zata ba, Allah muke roƙo ya kare ka daga masharanta. An kawo abu. Wallahi billahi akwai ƴaƴanta sun saba za su je islamiyya a ba su kuɗin break, sai sun ce baba Allah ya buɗa maka, Allah ya ƙara kaza. Sun ji abin da mai nake yi uwarsu. Amma yau za a samu matan da miji zai je ya kaso kuɗi a leda